Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda muke karanto muku littafin nan mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfa'u Ali ta rubuta, ni kuma Musa Idris Abdullahi nake karanto muku. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking domin kasancewa da mu a duk lokacin da muka ci gaba da karanto muku wannan littafi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya inda Hajiya Baraka da Ladi suke shirya tuggun da za a kori Farida daga gidan Alhaji. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tafe suke su biyu rak a cikin mota. Ruwan shi ke jan motar yayin da Alhaji ke lafe a gefensa. Sai tunani barkatai iri-iri yake cikin ransa. Amana tana da girma, kuma duk wanda ya karɓe ta ya zama wajibi ya yi ƙoƙari ya riƙe ta bisa turba ta gaskiya. Hajiya Baraka ta zame masa annoba, ta rasa masa abubuwa da dama. Sau tari yakan yi yunƙurin ɗaukan mataki a kanta, sai kuma ya fasa in har ya tuna da yarjejeniyar aurensu. Wannan shi ne alaƙaƙai, zama da iya bala'i, sakinta kuma masifa. Shi sai yanzu ne ma ya hango kuskurensa da illar da ya yi wa kansa na amincewa da buƙatarsu. Tabbas ya cuci kansa, ya yi da na sanin ɗaga darajarta, a yanzu kuma ya ce zai lanƙwasa ta, ya san kamar rasa ransa ne. Shi kam ina zai tsoma ransa ya ji daɗi bayan ya butulce wa yarinyar da suka yi da Sarki Falalu ɗan Munkaila. Ba zai yiwu ba, ya san wannan da akwai matsala babba a gare shi, yana son ransa, yana son rayuwarsa. Ya sake yin tsai da ransa domin hango wata mafitar da ko zai iya kuɓuta daga sharrinsu, amma ya rasa ganowa. Tilas ya ci gaba da yi musu biyayya. Wani irin gumi ya karyo masa lokacin da ya tuna da duk abin da ya jawo masa, sannan ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ta tsani zalunci da cuta da cin amana, a baya babu wanda bai aikata ba don neman duniya, a yanzu ko sai ya ji tsanar ma abin da ya yi domin da ya haƙura da yadda yake da ya samu duniya cikin ruwan sanyi. Amma yanzu me zai ce a duk ran da ta fasu ta bayyana? Ya san tun a duniya zai ji kunya kafin ya ji ta lahira. Kaicona, na tsani tarayya da wasu abokanaina, na kuma tsani Sarki Falalu ɗan Munkaila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a fili. Shi kuma direban ya waigo yana kallon shi ta wutsiyar idanunsa, yana kuma shirin yin kwana ne ya kirawo sunansa ya ce, Ridwan. Na'am Abba. Ya tsagaita gudu domin sauraron abin da zai ce. Ci gaba da tafiyarka, amma ka rinƙa bi da mu a hankali, saboda yau so nake ka zaga da ni gari na shaƙi iskar ƙasata, in kuma ta kama da mu tsaya mu huta sai mu tsaya. To, ya ce, sannan ya kwana ya miƙe wata hanyar ta fita kamar daga garin. Sannan ya yi kwana ya miƙe wata hanya ta fita kamar daga garin, ya ci gaba da bi sannu cikin nutsuwa. Shiru kuma ya ƙara ratsa su, sai daga can sannan Alhaji ya sake sauke ajiyar zuciya ya ce, Ridwan, shawara nake nema a wajenka. Ka ga yadda Hajiya Baraka take min, kai ka ce ita ke aurena ba ni nake aurenta ba. Duk wani tsari in ba nata ba to na kowa banza ne. Ta raina ni, ko kaɗan ban isa in ce a yi abu a yi ba sai yadda ta ce. Farida jininta ce, suna da dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu, amma take wulaƙanta ta. Na tsinto ta cikin dokar daji ita da mahaifinta da suke wata irin rayuwa tun kafin na san 'yan uwan juna ne ita da Hajiya Baraka.
Sai da na kawo ta gidana sannan na gane 'yan uwa ne su. Ko kaɗan Hajiya Baraka ba ta yi farin ciki da zuwan Farida gidan ba. Ita ma Faridan ba ta nuna murna da kawo ta gidan nan ba. Ban san dalili ba, ban kuma tambaya ba. Ni dai amana da ceton rai ne suka sanya na ɗauko riƙon Farida domin na kuɓutar da mutuncinta daga muggan mutane masu cutar da mata in suka gansu kara zube. Tun a baya ta so korarta, ni kuma na jajirce na maishe ta tamkar ɗiyar dangina. Duk wani abu na nau'in jin daɗi kuma daga sutura, duk wani abu na nau'in jin daɗi kama daga sutura, wajen zama mai kyau da ci da sha, ban hana ta komai ba, amma zalunci irin na mai ɗakina duk ta handame ta hana ta, duk ta handame ta hana ta sakat da sakewa. Akan haka mun sha rigima da ita, kwatankwacin wacce muka yi a yau, amma ta ƙi canza halinta. Har gaban mahaifinta muka dira akan hakan, sai na ga ashe ba ita kaɗai ta tsani yarinyar ba, har da hatsabibin mahaifinta da shi ma ya ce bai amince da zamanta a gidana ba. Idan kuma har ya zama dole to zai shimfiɗa min dokar da ya zama wajibi na bi ta, ran da kuma duk na kuskure mata to na san sauran. Take na amince tunda ba zan iya fasa niyyata ba ta alkhairi. Ya kuma bijiro min da su sannan ya ce ban isa in ce eh ko a'a ba. Ina ji ina gani da kuɗina da muƙamina sai yadda aka yi da ni. Mahaifin Hajiya Baraka ya addabi rayuwata. Yana min shishshigi irin wanda ya shallake tunanina. Yana sanya min dokoki da ko iyayena ba su sa min irinsu ba. Duk wani motsina da takuna yana ƙarƙashin ikon ɗan Munkaila. Da na yunƙuro zan yi wani abu, da na yunƙuro zan yi wani abu wanda bai musu ba, take sai su shiga yi min barazana da raina. Na rasa inda zan tsoma raina na ji daɗi. Ka ba ni shawara Ridwan domin na tseratar da rayuwar Farida da ma tawa ba tare da na cutu ba. Shiru ya yi domin kansa ya ɗauki ɗumi. Guntun labarin da ya ba shi akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Waye Falalu ɗan Munkaila? Sarkin kuma wace masarauta ne shi? Wace irin dangantaka ta jini ke tsakaninsu? Me ya kai Farida daji da mahaifin nata? Yanzu wane azzalumi ko fargaba da firgici? Yanzu wane zulumi da fargaba ko firgici da barazana Alhaji ke fuskanta da matarsa da mahaifinta? Duk me ya kawo wannan? Yana buƙatar sanin amsoshin waɗannan. Ya sake yin shiru kafin ya ƙara wa motar wuta. Ridwan, na san kana da tambayoyi amma kar ka tambaye ni domin ba zan ba ka amsa yanzu ba. Da sauran lokaci. Shawarar yadda zan yi da Farida kawai nake so ka bani, amma ka ɗan yi tunani. Bai magana ba sai gajeren murmushi da ya yi, sannan ya yi kwana da su suka kuma ɗaukan hanya. Ka samu guri ka faka mu ɗan huta, ya ce to. Bai kuma tsaya da su ba sai da ya samu waje mai tarin bishiyu da inuwa mai daɗi. Sannan ya faka suka fito, ya ɗauko shimfiɗaɗɗiyar dadduma ya baza musu, shi kuma ya zauna yana mai dire wayarsa bisa shimfiɗar. Ya koma motar ya ɗauko ruwan suwan mai sanyi ya miƙa masa. Ya miƙe ya bar wajen ya nufi can wajen tarin bishiyun da suka yi wani ƙaton da suka yi wani kwanto sai rangaji suke. Ya zuba musu idanu yana mai kallon su. A can kuma ƙarƙashin ransa mafita yake lalubo wa Farida. Ya auna ya auno ya samo uku ƙwarara da kuma su yake son dosar ubangidan nasa da fatan zai zartar da su. Ya nufe shi cikin nutsuwa, amma sai ya tadda shi kishingiɗe bacci ya kwashe shi. Ya dawo da baya domin baya buƙatar tashinsa.
Shi ma ya nemi gurin bishiyun ya yi zaune abinsa. Shi ma ya nemi gurin bishiyun ya yi zaune abinsa. Mintuna 30 suka shuɗe yana nan zaune kafin daga bisani ya sake leƙo ubangidan nasa. Sai ya tadda ya tashi. Ya tashi yana miƙa yana salati, ya ƙarasa da hanzarinsa ya zube a gabansa ya ce, "Sannu Abba." "Yauwa Ridwan, amma na ji daɗin kawo ni wajen nan da ka yi. Gurin ya min daɗi ya kuma ɗebe min kewa da tunani masu yawa. Bacci fa na yi, ban san sanda ma ya ɗauke ni ba. Kai rabon ma da na ji kwanyata ta yi sakayau har na manta. Ai shi ya sa na kawo ka nan domin ka samu ka huta yau ɗaya kai ma. Amma na gode. Shi ya sa nake ƙara ƙaunarka saboda kaifin tunaninka. Don in wani ne ba zai kawo ni nan ba, sai ya ce a matsayina da kimata sun zarce na zo nan wajen na huta, sai hotel ko waje na musamman. Sai hotel ko waje na musamman. Abba, ai ko nan ne waje na musamman da ya dace da irinka masu matsayi babba. Rana guda a ce kun kauce wa jama'a da hayaniyar gari, kun kaɗaita cikin ɗan ƙaramin daji mai ni'ima da yawan yabanya, domin ku samu nutsuwa ta rana guda ba tare da jin motsin komai ba sai na tsuntsaye. In ma da hali ku kwanta ku huta kamar yadda ka samu kanka ɗazu. To wallahi ina mai tabbatar maka zuciyarka da ƙwaƙwalwarka za su samu hutu har su manta da abubuwa masu yawa. Na gode maka ɗana. Allah ya maka albarka. Na kuma samu ladan kawar, ka kuma samu ladan kawar min da tarin damuwata. Yanzu ina shawarar batuna? Ya tunatar da shi. Shi kuma ya yi ɗan jim yana mai tunanin furta wacce ya fi ganin dacewarta. Kai nake sauraron Ridwan. Abba, shawara uku nake tafe da su. Ina jin ka. Me zai hana ka aure ta? Domin a haka ne za ka yi nasarar ceton rayuwarta tare da samun lada mai yawa. Aure kuma Ridwan? Ba zan auri Farida ba. Ban ma taɓa tunanin hakan a gare ta ba. Sauya wata kawai ban da wannan. To ka maishe ta hannun iyayenta, in ya so sai ka rinƙa taimakon su. Ina ga hakan zai fi mata ita kanta daɗi. Shi ma ba zai yiwu ba, domin tun farko na gaya maka a daji na tsince ta suna gallafiri ita da mahaifinta. To ka nesanta ta daga gidanka kawai in dai kana so ka samu haske ta fuska biyu a wajen Hajiya da ita Faridan. Kamar ya na raba ta da gidana? Ban fahimce ka ba. Manufata a sama mata makaranta ta kwana domin ɗaga ƙarinta da kuma kawar mata da jahilci, ko ita ma ta samu haske a rayuwarta gaba. Ko da kun rabu sai ta riƙe kanta har ma mahaifinta. Yanzu ka yi tunanin da ya dace. To wace ƙasa ka ga ta dace da karatun? Ƙasarmu, cikin jihar da ba ita ce ta haife ta ba. Jihar da za ta samu kulawa da kwanciyar hankali da karatu mai kyau. Good, shi ma ya yi kyau. Shi ma ka yi tunani mai kyau. Na kuma ɗauki wannan shawarar. Zan kuma duba na ga inda za a kai ta. Duk yanda na yanke shawara kai ne za ka jagoranci komai. Ba matsala Abba. Zan yi duk yanda ka ce. Shi kenan. Tashi ka mai da ni gida ko yanzu na samu abin da nake so. Masu karatu, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu. A yi sauraro lafiya.